Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mai girma gwamna, zuwan ziyarar da za ka yi karamar hukumar Rano na kwana 2 suna yi maka lale marhabin.
Yau a jihar Kano, karamar hukumar Gwale, mazaɓarka ta Ciranci ma ka ce tsiya-tsiyar baka iya cin zaɓe ba.
Muna sa rai in Allah ya yarda 2023 mun ci zaɓen mu jabbal kalar.
Ka san ita gwamnati uwa ce, kuma dole sai ana yi ana nuna mata wasu wuraren da ba lallai ta gani ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Yola ta tabbatar da Aisha Dahiru Binani a matsayin halastacciyar 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa a tutar jam'iyyar APC. Yayin zaman kotun a wannan rana dai, mai shari'a Tanko Yusuf Hassan ya yi watsi da hukuncin wata kotun tarayya wadda ta sauke Aisha Binani daga waccan takara. Kazalika kotun ta kuma yi umarni da a miƙa sunan Hajiya Aisha ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC tare da sanya sunanta a matsayin 'yar takarar gwamna ta jihar Adamawa. A nan Kano ma dai tun a jiya an gano yadda wata kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Hajiya Laila Buhari a matsayin halastacciyar 'yar takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar PDP, wanda hakan ya bayar da ƙwarin gwiwa ga shi kansa Alhaji Muhammadu Sani Abacha da ke zaman ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar ta PDP, wanda yake nuna farin cikinsa tare da faɗin akwai kyakkyawan hasashen samun nasara a shari'ar da ke tsakaninsa da Sadiq Aminu Wali, kamar yadda hakan ke fita ta bakin mai magana da yawun Muhammad Abacha, wato dai Honorable Lawan Shehu ya kasayi.
Amfani da wannan dama in yi murna ga shi shugaban jam'iyya na jihar Kano da dukkanin shugabanni a matakin jiha da ƙananan hukumomi na PDP bisa wannan al'amari na wannan hukunci na Laila Buhari da Allah ya tabbatar mana da wannan hukunci. Kuma ina murna ga jagoran namu shi kansa da duka 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar PDP da ma masoya al'ummar jihar Kano wanda suka zaƙu suka damu suke sauraron irin wannan hukunci ya soma bayyana na ɓangaren da suka shiga zaɓe a tsagin Shehu Wada Sagagi. Alƙalin nan ya yi wata magana a wajen fitar da hukunci wanda ya yi mun daɗi matuƙa, kuma duk mai son gaskiya ya yi masa daɗi, na cewar ba ta yanda za a yi a mutum bai shiga zaɓen fitar gwani a ƙarƙashin jam'iyya ta jiha ba kuma ya zama ɗan takara. Kuma alƙalin nan a cikin hukunci ya ƙara magana da jan hankali da ita kanta INEC kan cewar bai kamata ta amfani da wata dama ta canza sunan ɗan takara wanda ba shi ne doka ta fitar na shi ita kanta hukumar zaɓen ba. Wannan ba hukuncin na Laila Buhari tsakaninsa da hukunci na irin namu da yake gaban kotu na Alhaji Muhammadu Sani Abacha tamkar Alhassan da Usaini ne wanda aka haifa a rana ɗaya, kuma wanda suke da kama ɗaya, wanda suke da siffa ɗaya.
Shugabancin da kuke ikirari cewa kotu ma ta rushe shi tuntuni, anya hakan ba zai ƙara baku tasgaro ba ga misali?
A shugabancin da muke kirari mun yi zaɓe a kansa, ko da ma yanzu ba shine shugaban jam'iyya ba, sanda aka yi zaɓen fidda gwanin nan da umarnin kotu da hukuncin kotu, ai shine shugaban jam'iyya. Saboda haka mu duk abin da ya shafi doka, wanda ya shafi oda, wanda ya shafi ka'ida, Alhaji Muhammadu Sani Abacha da duk wanda yake ƙarƙashin sa akan wannan yake. Yau idan tsagin Ambassador Aminu Wali shine tsagin da yake kan doka da ka'ida, ba abin da zai hana Alhaji Muhammadu Sani Abacha da mu da muke mara masa baya mu bi wannan tsari. Alhaji Muhammadu Sani Abacha ɗan ka'ida ne, ɗan doka ne.
Mai magana da yawun Muhammadu Sani Abacha kenan, Honorable Lawan Shehu ya kasai. Ko da dai a gefe guda ita ma kanta jam'iyyar kayan marmari ta NNPP ta haɗu da irin wannan batu a takarar kujerar majalisar tarayya ta Dawakin Kudu da Warawa. To amma bayan gudanar da maslaha tsakanin dukkanin 'yan takarar, aka tabbatar wa da Barista Muhammad Danjuma takarar waccan kujera, wanda wannan batu ya sanya wasu mabiya jam'iyyar irin su Shamsu Dan Isa Dawaki ya shigo tare da faɗin sun riga ya sun rungumi kaddarar siyasa, kuma za a yi tafiya ɗaya domin dai ganin jam'iyyar ta NNPP ta kai ga nasara.
Allah mun gode maka bisa irin yadda ka kawo mana ƙarshen wannan cece kuce da wannan tashin hankali da muka shiga, duk da mun san cewa nasara ce. Yau Allah ya tabbatar wa da barista Muhammad Danjuma Hassan takarar Dawakin Kudu da Warawa, kuma ya zama wajibi mu jinjinawa Abdulmumin Tijjani mai POS bisa irin namijin ƙoƙari da kai wajen fifita buƙatar jam'iyya da nasarar jam'iyya akan nasararka, domin kai ka nuna cewar kai ɗan halaliyar Kwankwasiya ne. Abdulmumin Tijjani, kai namijin ƙoƙari, kuma ya zama wajibi mu yaba maka, kuma Ubangiji Allah ya kawo babban rabo. Sannan a wannan gabar ya zama wajibi in yaba wa Alhaji Rabi na Gogo Gano, su irin su Yusuf Dan Bagina, bisa yadda suka jajirce akan cewar duk wanda Allah ya bawa Kwankwasiya za su zo su bi sami ina wa ɗana, a zo a haɗa kai domin Kwankwasiya ta yi nasara. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yi nasara, Abba Gida Gida yi nasara, mu cinye kujerunmu na majalisar tarayya da majalisar jiha. Sannan ina so in amfani da wannan damar wajen in yi kira ga jagororinmu, sannan in yaba wa jajirtaccen shugaba Sabo Dan Magori, shugaban direbobi na jiha, bisa yadda shi ma ita tiritiri da wannan tafiya. Zai in yi kira ga jagororinmu na karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa a wannan jam'iyya ta mu ta NNPP da a zo a yi haƙuri mu rungumi tafiyar nan, domin nasarar jam'iyyar nan ita ce nasarar mu. Saboda haka mu zo mu rungumi tafiyar nan, Ubangiji Allah ya ba mu nasara.
Shamsu ɗan Isa Dawaki kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. A dai wannan jam'iyya Muzammil Ibrahim Luli ya shigo tare da jefa kalaman ƙalubale da ya ce wani guda cikin jagoran APC Kano ya yi wa ɗariƙar Kwankwasiya.
Muna tabbatar mana cewa dimokuraɗiyya ake yi, siyasa ake yi. Ai a jihar Kano ba wanda za ka yi wa ruba. Yau a jihar Kano ƙaramar hukumar Gwale mazaɓarka ta Ciranci ma ka ce tsiya-tsiyar baka iya cin zaɓe ba. Ƙaramar hukumar Gwale baka iya cin zaɓe ba. Ai Alhaji mu muka san me ya tsiya-tsiya, fassarar ta shine ɗan ƙaramar hukumar Gwale a nan fassarar tsiya-tsiya take. 12 rana mun kada kai a mazaɓarka ta Ciranci, 12 rana mun kada kai a ƙaramar hukumar Gwale. Yau ina gaya ma a siyasance, a dimokuraɗiyya, mu 'yan Kwankwasiya ba matsorata bane, mu 'yan Kwankwasiya ba za a yi mana barazana ba. Magana ake ta Kwankwasiya, magana ake ta Kwankwaso, magana ake ta Balaraban gwamna, magana ake ta bayan Allah. Al'ummar jihar Kano kun sa cikin kangi, cikin fatara, cikin talauci, cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu fito mu kare mutuncin akwatunan mu, kuma tun muka ci zaɓen mu sai an ba mu zaɓen mu. Mutane ne masu son zaman lafiya, 'yan Kwankwasiya. Magana ake ta Abba Kabir Yusuf shine gwamnan jihar Kano, a jihar Kano shi suka zaɓa, kuma yanzu ma shi za su zaɓa. Kuma jam'iyyar NNPP ake yi, mai girma injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shi ake. Alhaji, siyasa ana so ka zo ka faɗi manufofinka, ka zo ka faɗi abin da kai wa al'umma. Muka kada kai a mazaɓarka, muka kada kai a ƙaramar hukuma, ai kamata ka koma gefe ka.
Muzammilu Ibrahim Luli kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale, wanda kuma da haka za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo ɗan takarar sanatan wannan yanki Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, yayin da ya ziyarci makarantar Tahfizul Qur'an da ke garin Dangora a ƙaramar hukumar Kiru, har ma muka jiyo shi na cewa:
Shugabannin wannan makaranta sun kawo min takarda kwanaki gida kan cewa za ku yi sauka, kuma suna gayyata ta na in zo in halarci wannan saukar taku. Kafin lokacin na zo ni nan garin in ga makarantar, Allah kuma ya sa dai ban locating din position ɗin makarantar ba dan ba wanda na gayawa. Ina taya ku murna, ina taya ku murna da wannan sauka da kuka yi, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Na tambaye ku tilawar ku, kun karanta min wani ɓangare na Suratul Kahfi. Akwai aya a cikin wannan karatun naku. Yadda kuka karanta wannan Suratul Kahfi, wato ɗaya daga cikin mu'jizozin Alƙur'ani, wannan sura tana tabbatar da shi. Wanda ya saukar da wannan Alƙur'ani din kuma bai sa karkacewa a cikinsa ba, tsayayye ne. Tana magana akan tauhidi, tana magana akan aƙida kyakkyawa, tana magana akan tarihi na magabata, yadda in mutane sun yi aiki nagari Allah yake saka musu wannan aikin nasu nagari duk tsawon lokaci. To ku daure kuma.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. A dai wannan jam'iyya Honorable Munzali Gaya ya shigo tare da nuna jin daɗin sa bisa yadda ya ce al'ummar ƙananan hukumomin Gaya da Albasu sun gaza fitowa a taron da jam'iyyar APC ta gudanar a jiya a waɗancan yankuna.
Godiya ga al'ummar ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi da Albasu bisa halarci da karanci da suka nuna mana a jiya na cewar sun nuna sun san kansu. Yadda aka yi al'ummar Gaya, Ajingi, Albasu suka nuna mana sun san kansu. A jiya jam'iyyar nan ta zo za ta wani taro na coge a ƙaramar hukumar Gaya. Al'ummar ƙaramar Hukumar Gaya suka ƙi fitowa, suka rufe gidajensu, wasu ma suka yi tafiyar su gona domin kada su gani.
Amma ta kai ka tabbatar da haka?
Akwai mutanen mu a cikin su wanda suke mana ayyuka sahihi. Da wannan nake kira da ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu da kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ɗan takarar gwamnan jihar Kano, albishir na cewar jiya taron da aka yi a ƙaramar hukumar Gaya, wannan taro ya tabbatar cewar jam'iyyar NNPP za ta yi nasara tun daga sama har ƙasa.
Kada fa ya zamana cewar sun ba ku labarin da ba ingantacce ba, ya zamana kun saki jikinku kuma su zo su yi muku kwaf ɗaya ranar zaɓe.
Mu muna da sahihin labari akan wannan, kuma mun shirya, ji muke ma kamar a ce gobe ne zaɓen nan, domin taron da aka yi na jiya, wannan taro ne wanda ya haɗa akwai mutanen Jigawa, akwai mutanen Kaduna, akwai wasu na Bici, wasu daga Ɗanbata, amma kuma wai an ce wa duk mutanen ƙaramar hukumar Gaya Ajingi Albasu.
Ko dai kun tsorata ne da wannan taro da aka yi?
Ta yaya za mu tsorata? Mutanen ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu sun nuna mana sun san kansa. Wasu sun shekara 16 suna mulki, amma ruwan sha ya gagari ƙaramar hukumar Gaya, ayyukan yi ya gagari matasa na ƙananan hukumomin Gaya, Ajingi, Albasu da Kano ta Kudu. Ba mu da kayayyaki na more rayuwa, babu wanda yake tallafin mu ko yake jin jikan mu ko kuma wani shugaba wanda yake shiga cikin lamarin al'ummar mu na cewar ya nuna shi a matsayin shugaba ne. Duk wanda ka zaɓe sai ya gudu, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai shekara
8. Kana ina su al'ummar wannan yankunan suke zuwa suna yaba wa shugabanninsu da suke wakiltar su? Ku duba ku gani ba saboda watakil kuna jam'iyyar hamayya?
Gaba ɗaya ma jam'iyyar NNPP ba ta da buƙatar ta zo ma ta yi kamfen, domin kowa ya ji a jikin shi.
Ba wai ga Honorable Munzali Gaya ba, shi ma dai Umar Garabawa Rano ya shigo da jefa kalaman ƙalubale ga gwamnatin Kano tare da ƙara mara baya ga tafiyar tsarin jam'iyyar NNPP.
Mai girma gwamna, a matsayina na makogaran talakawan Kano ta Kudu baki ɗaya, ina so in sanar maka da cewar talakawan wannan yanki sun shirya tsaf kuma suna sane da gwamnati ta ji wahala, Turaki Rano ya firgita ta, ta fito da kuɗi za ta baiwa talakawa. Talakawa, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya jaddada cewar su bi su karɓa, jarumi abokin tafiya ya jaddada cewar su bi su karɓa wannan karɓar kuɗi da talakawa za su yi, kuma daga ƙarshe su barranta kansu da jam'iyyar APC. Mai girma gwamna, a matsayin na makogaran talakawa, suka ce a sanar maka da cewar zuwan ziyarar da za ka yi ƙaramar hukumar Rano na kwana 2, suna yi maka lale marhabun oyoyo, barka da zuwa. Amma ina baka shawara, mai girma gwamna, ko da za ka zo tun daga yau har zuwa ranar zaɓe, ka tare a yankin ƙaramar hukumar Rano. Talakan ƙaramar hukumar Rano da Bunkure da Kibiya ba za ka iya raba shi da Turakin Rano ba, ba don komai ba, Turakin Rano ya shuka alkhairi, kowanne gida akwai Turakin Rano. Mai girma gwamna, daɗin daɗawa, kar ka manta program ɗin Awanci Gara da jarumi abokin tafiya ya jaddada. Mai girma Barista Jamila Hassan an rufe ƙofa da shi a cikin jam'iyyar NNPP tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka kai hankali da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai. Barista Jamila Hassan, kar ka yarda har sai gwamna ya cika maka alkawarinka na kujerar kwamishina. Idan ba haka ba, ka yo leƙen da za ka yo ka dawo. Mai girma gwamna, talakan Kano ta Kudu yana zargin wannan gwamnati ba ta tare da tsarin talakan Kano ta Kudu. Duk rigima da take tsakanin Barau da Murtala a Kano ta Arewa, mai girma gwamna, kayi setilin domin nauzan Kano State ce, amma talakan Kano South kifi na ganin ka mai jar koma.
Umar Garabawa Rano kenan, wanda gabanin mu baro yankin Kano ta Kuɗin mun jiyo Honorable Badamasi Awwalu na godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa aikin hanya da yake aiwatar wa yankin nasu.
Muna godiya da wannan hanya da Kabir Alhassan Rurum Turaki Rano ya ɗauko mana wannan hanya tun daga kwanar Rano, wacce ake kiranta da suna kwanar Lauje, har zuwa kwanar Garko. Ni bana masu Awwalu haifaffen kwanar Juma ne da nake zaune a sabon gida. Da haka wannan abu alkhairi da yake mana mun gode, Allah ya saka alkhairi, Allah ya biya buƙata, Allah ya ba da abin da ake nema. Wannan bawan Allah ba abin da za mu ce da shi a matsayin mu na mutanen yankin nan, kama daga mazaɓar Madashi zuwa Barkun Komuriya, abin da ya kai har zuwa kwanar Garko, gaskiya ba abin da za mu ce da shi, domin mutumin nan yayi mana iya ƙoƙarin sa. A matsayina na matashi dan shekara 32 zuwa 3, ban taɓa ganin wanda zai ba wa wannan hanya cikakkiyar kulawa ba sai zan wannan bawan Allah ya zai kula da mu, ya dube mu. Da haka muna goyon bayan sa 100%, insha Allah muna goyon bayan sa, muna tare da shi, yi ta yi, ta yi har illa ma sha Allah. Ba abin da za mu ce da shi sai godiya, Allah ya saka. Gaskiya ne wannan titi a lokuta da dama an zan auna titin nan ya fi so a ƙirga, sai an zan auna kamar za a yi mana sare a gwamnatoci da dama da suka wuce, amma abin yaƙi. Sai wannan kawai da Allah ya kawo wannan bawan Allah ya zai mana. Bayan hanyoyi da Allah ya kawo wannan ba Allah ya mana, ya samu mana da makarantu.
Ya samar mana da asibiti a nan Kwanar Juma, ya samar mana da abubuwa masu mahimmanci banda tallafe-tallafe da yake bawa maza da mata da matasa. Ba abin da za mu ce wannan bawan Allah sai godiya. Sannan kuma ya sama wa mutane guraben karatu. Wannan abin da za mu ce mar Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. A baya idan lalura ta samu mutumin da yake wannan yanki ta ma da kama zabar Madaci abin da ya kai har lunguna, idan harkar lafiya ta kasance gaskiya muna shan matuƙar wahala, domin idan ka ɗauko mara lafiyan ka sai ka yi tafiya, ko ya rahin lafiya take sai ka ɗauka ka je ka kai har Rano sannan ka dawo. Sannan kuma a matsayin mu na talakawa masu ƙaramin ƙarfi, wani lokacin za ga rahin lafiya ta kama tafiyar ma ana ta faman neman abin hawa. To amma cikin ikon Allah wannan ban Allah ya zo har nan kusa da mu ya samu mana da wannan asibiti baya daga gyaran makarantu da ya yi mana.
Badamasi Awwal kenan daga jam'iyyar NNPP a dai karamar hukumar Bunkuren. Shi ma kansa Aminu Sani Yalo da ke zaman shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Bono ya shigo tare da nuna gamsuwa ga wakilcin ɗan majalisar jiha na karamar hukumar ta Bunkure, wato Honorable Muhammad Uba Mai Shanu.
Bisa tagomashi da yake wa 'yan karamar hukumar Bunkure, musamman mazaɓata ta Bono, game da abubuwa na alkhairi da yake kaiwa, ɗan majalisar nan ya kai mana dambara dambaran masallatai, an dambara mana su da za mu ci gaba da addinin mu na musulunci. Saboda haka ɗan majalisa ba abin da za mu ce da shi sai dai muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙarshe ma asali ma yanzu mu kusan 'yan Kwankwasiya sun kusan narkewa gaba ɗaya kudungurin a mazaɓar Bono sakamakon tagomashi da ɗan majalisa da mai girma Honorable Chairman Abdulrauf Umar na Dabo, wanda muke masa lakabi da mai nasara, shi ma yake yi musamman a mazaɓar mu ta Bono. Ya gyara mana masallatai, musamman masallacin Karwai, ya zuba kafet, an yi fenti, ya gyara masallacin mu na Shedu Kwata Bono, ina zuba yana yiwu an bare shi, an yi aiki, an gyara shi. Ko rijiyoyi kuma da ya ba mu, ya yi rijiya a Karwai, ya yi rijiya a garin Katsalle, muna nan ana dumbulan ruwa, ruwa yanzu ba mu da matsalarsa a garin Katsalle. Alhamdulillah, muna godiya ga shugaban karamar hukuma Abdulra'uf Umar na Dabo, muna godiya ga shi jagora Professor Yahaya Isa Bunkure, jagoran mu na jam'iyyar APC mai albarka na karamar hukumar Bunkure. Muna godiya gare shi ne yake tiritiri da yan jam'iyyar APC na karamar hukumar Bunkure, ake ɗaukar ɗawainiyar su babu dare babu rana. Alhamdulillah, muna godiya ga mai girma gwamna da ya bashi wannan dama. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba mu nasara jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa insha Allah. A maimakon jagororinmu Professor Yahaya Isa Bunkure da shi Honorable Member Muhammad Obagurja da Honorable Chairman Abdulrahman na Dabo, sakamakon tiritiri suke da yan jam'iyya da gudunmuwa da tallafi da ake bayarwa ta ko'ina a karamar hukumar Bunkure.
Aminu Sani Yalo kenan, shugaban jam'iyyar APC na mazaɓar Bono. Muleka yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, inda babban mataimaki na musamman ga shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin ƙasa, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, Malam Awwal Ali Sufi, ke yabawa wakilcin Honorable Alhassan Ado Doguwan bisa ayyukan da yake aiwatarwa a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Kamar yadda kowa ya sani cewar shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya samar da muhimman ayyukan more rayuwa a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Yanzu idan kai la'akari da aikin hanya da ya ɗauko wanda ya tashi daga garin Doka zuwa cikin garin Riruwai, sharkwatar ƙaramar hukumar Doguwa, wanda wannan aikin za a kaddamar da shi gobe idan Allah ya kai mu Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe. Wannan aikin na kuɗi kimanin naira miliyan 550. Haka zalika ba wai iya wannan aikin kaɗai ne ba, akwai aiki na hanyar 'yan tama zuwa cikin garin Doguwa, wato tsohon garin Doguwan, shi ma a yanzu haka ana gudanar da wannan aikin. Ga aikin hanyar Zainabu zuwa Tagwaye zuwa Karasa zuwa Gadan na Marke. Duk wannan ayyukan na ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da shugaban masu rinjaye yake aiwatarwa. Haka zalika akwai asibitoci na matakin lafiya na farko waɗanda shugaban masu rinjayen ya samar da su sun fi guda 12 a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Baya ga wannan akwai ayyukan asibiti da aka gina, babban asibiti wanda ya zama cibiyar samar da lafiya don sauƙaƙawa mata masu juna biyu da ƙananan yara da kuma taimakawa al'umma, wanda shi ma yana nan a garin Sabon Garin Doguwa, wanda akalla zai taimaka jihohi guda uku, jihohin Bauchi da Kaduna da Kano da kuma Plateau. Kaga akalla jihohi guda huɗu kenan, wanda shi ma shugaban masu rinjayen shine ya samar da su. Haka zalika akwai matasa sama da akalla 10,000 da shugaban masu rinjayen ya samar wa sana'o'i da suka hada da ayyukan gwamnati da suka hada da kuma waɗanda aka koya wa sana'o'i, musamman ma a gwamnatin tarayya da makamantan irin waɗannan. Waɗannan ba su kaɗai ne iya ayyukan da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayya Right Honorable Alhassan Ado Doguwa Sardaunan Rano ya yi ba. Ya samar da ruwan sha mai tsafta, akwai tuƙa-tuƙa, akwai sola da makamantansu. Kuma cikin ikon Allah shugaban masu rinjayen ya gudanar da wasu ayyuka da suka taimaka al'umma, musamman mata hanyar ofishinsa shine na wajen taimaka al'umma da roman dimokuraɗiyya domin su sharɓa, musamman marasa lafiya a kai su asibiti, masu buƙatar tallafi da agaji, duk shugaban masu rinjayen ya yi musu.
Malam Awwal Ali Sufi, babban mataimaki na musamman ga shugaban masu rinjaye na majalisar ƙasa, Honorable Alhassan Ado Doguwa. Sai dai kuma duk da wannan batu, wasu daga cikin matasa masu rajin kishin ƙasa na gudanar da wasu tarurruka, inda ko a wannan rana muka je Honorable Kabiru Wadakura da ke zaman wakilin gamayyar wasu ƙungiyoyi na gudanar da jawabi yayin wani taro da gamayyar ƙungiyoyin suka gudanar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Rabu Rakad.
Muna da ƙungiyoyi kusan guda 86 a nan wajen. Manufanmu guda ɗaya ce, wannan haɗaka ce ta gamayyar ƙungiyoyi masu kishin ci gaban ƙasa don mu kawo canje-canje a yanda ake samu a baya, wuraren da ake yin siyasa ana shan wahala, ba a samun ci gaban na ƙasa da zai taimaki al'ummanmu, taimaki ƙabilunmu, ya taimaki addinanmu. Fatanmu ga matasa shine su gane menene suke buƙata a rayuwa, ko menene yake haƙƙinsu, wanne ne ba haƙƙinsu ba, kuma su gane ta ina za su iya kawo wanda zai kare musu masu mutuncin da darajar, wanda zai kautar musu daga wahala da ake ciki na rashin makaranta, na rashin kula da lafiya, na babban matsala da ke damu yanzu a wannan ƙasa tamu na maganar shaye-shaye a wurin samari. Kuma shine babban makasudin dalilin ɗauko wannan tafiyar tamu don mu wayar musu da kai, kowa ya san menene abin da ya kamace mu a ƙasar nan mu samu mu ci gaba gaba ɗaya. Bangaren gwamnati a tare da mu, ka san ita gwamnati uwa ce, to mun haɗa wannan ne don mu nuna wa gwamnati wuraren da ya kamata ta gyara, ko mu nuna mata menene muke buƙata a zaman mu na samari a ƙasar nan wanda muke so a kawo mana canji da ci gaba a kan shi. Kamar yadda na gaya ma, wannan shine zama na farko da aka yi a wannan ƙungiyoyi, kuma akwai sauran ƙungiyoyi da yawa wanda suna son shigowa, kuma muna nan muna ƙoƙarin ƙara kiran wa'ansu su zo su ƙara shiga saboda mu kawo wa ƙasarmu da jihar mu ci gaba. Muna kiran su zo su yi rajista wurin mu, za su iya zuwa nan makarantar Rakat da take nan Hotoro. In sun zo za su yi rajista a nan, kuma a ƙanƙanin lokaci za mu buɗe website ɗinmu da makamantansu wanda duk ta nan za a iya yin rajista ga wanda ma yake nesa. Wannan muna gayyata kowace irin ƙungiya ta addini, ta siyasa, ta ƙabilu daban-daban, muna gayyata su zo su shiga don mu kawo ƙasar mu ci gaba.
Honorable Kabiru Wadakura kenan, wakilin gamayyar ƙungiyoyi masu rajin kishin ƙasa. Muleka jam'iyyar APC, jam'iyyar da a yanzu haka take gudanar da yaƙin neman zaɓenta tun daga matakin ƙasa har zuwa na batun majalisar dokoki, wanda a wannan rana mun jiyo Bashir Salisu Gwangwazo na tallata ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bisa nagartar da ya ce idan har an ba shi dama al'ummar Kanawa za su dara.
A madadin Malam Naziru ya Sayyidi dan mutanen Gwale ya ce mu yi kira da mutane portfolio local government da a fito ranar zaɓe a zaɓi namijin gwamna jarumi abokin tafiya Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da muna baki mugunta. Malam ya ce mu gaya wa portfolio local government wannan mutum ya cancanta, zakakuri ne mai kamala ne. Malam Nasiru Yusuf Gawuna da shi da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo ya ce portfolio local government da su fito a zaɓi mai girma Nasiru Gawuna da mataimakinsa Murtala Sule Galadima Garo, za su ɗora daga kan aikin da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya, saboda mai girma gwamnan jihar Kano ba a taɓa gwamnan da ya aiki irinsa ba. To don haka muna sa rai in Allah ya yarda 2023 mun ci zaɓen mu jabbal kala. Mai girma Dr. Naziru ya Sayyidi ya ce a madadin shugaban jam'iyya na jihar Kano ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas guduma rushe gini, ba a zancen Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Gwale, saboda mai girma ɗan sarki jikan sarki ya gama da 'yan Kwankwasiya. Dr. Nasiru Isuhu Gawuna da shi da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Galadima Garo sun taimaki mutane a jihar Kano.
Ta wace hanya?
Lokacin da mai girma Dr. Nasiru Isuhu Gawuna shugaban ƙaramar hukuma a Nasarawa, hakika ya taimaki mutane. Shi ma mai girma Dr. Murtala Sule Galadima Garo ya yi shugaban ƙaramar hukuma.
Me da me lokacin yana kwamishinan ƙananan hukumomi?
An yi wa malaman firamare promotion kuma an sa musu da Malaman firamare healthcare an musu promotion kuma an sa musu kuɗin su.
Amma a haka suke kokawa?
A madadin Dr. Naziru ya Sayyidi ya ce mu gaya wa 'yan ƙaramar hukumar Gwale da su fito su rama alkhairi da alkhairi, su zaɓi Alhaji Lawan Kyankyan, shi ma su yi masa ruwan ƙuri'a.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan, ɗan jam'iyyar APC. Shi kuwa Anas Haruna garin Danga daga jam'iyyar ADC shigowa ya tare da tallata Malam Ibrahim Khalil a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano na wannan jam'iyya.
Jam'iyya ce mai nasara, sannan kuma jam'iyya ce mai alamar musabaha. So ina so in ga al'ummar karamar hukumar Gabasawa akan cewa wannan jam'iyyar malami ce, sannan jam'iyya ce wacce idan muka zaɓi cancanta, saboda ba wai a ce jam'iyya za a yi jam'iyya ba, ka zaɓi cancanta. Saboda mu a karamar hukumar Gabasa shekara 8 kenan APC babu abin da ta yi mana aiki na miliyan 2. Kai ɗan jarida ne, ka je shaida ne kai, idan ka je zaka tabbatar da idanka.
To muna so ko a wace jam'iyya ma kake, ka tabbatar da ka zaɓa mana Malam Ibrahim a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Ina duba cancanta shine masalaha yanzu a zaɓa.
Amma a ce gaba ɗaya Gabasawa ba wani aiki da aka wanda za a zo a nuna.
In ban da Barau Jibrin Maliya, shi kaɗai ne a Gabasa Local Government shekara 8 ɗin nan ya mana aiki wanda zaka ce gashi ya aiki, amma shekara 8 daga kan gwamnatin jihar ta local government babu abin da muka mora da shi na naira miliyan 2.
To ai dan jam'iyyar APC ne kuma kaga yayi a madadin gwamnatin jihar Kano da ma ta ƙasa gaba ki ɗaya.
To ai kuma shi malam da kake gani in Allah ya kawo shi zai yi abin da ya fi wannan. Malam Ibrahim malami ne wanda ya san haƙƙin al'umma, ba zai bari a danne haƙƙin al'umma.
Anas Haruna Garin Danga kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar ADC, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.